Halatul usul, lokacin da ba na yalwar ba. Wal kazimin al gaiza, da ba su gimtse fushin su, walladina yaqdiruna ala imda'il ghaib, wanda suke da iko su zartar da fushin su akan wanda ya bata musu, amma fa yakzumuna, sai su gimtse shi. Ma al qudrat, tare da suna da iko. Wal afina anan nas, ga masu yawan afuwa ga mutane. Amman zalamahum, ga wanda ya zalunce su, attariki na uqubatan, wanda suke barin uqubarsu. Wallahu, Allah, yuhibbul muslimina, yana ƙaunar masu ainihin kyautatawa. Bi hadhihi al-af'ali, da waɗannan ayyuka da aka faɗa, ayyusibum, yana taimaka, yana ba su lada. Hadhihi al-ayatu, wannan aya aidan amila fiha salafus salihu amalan jalila, ayyuka salaf, wato magabata na ƙwarai, sun yi aiki da yawa cikin ganin sun ɗabbaka ayar, ayyuka masu girman gaske. Sai ya kawo guda ɗaya daga ciki. Shehu Ibrahim ya ce kanal Hassan bin Ali, sayyidina Hassan dan Ali ya kasance inda hu jawadin, yana da wani doki hibu da yake son sa ƙwarai jiddan. Fa arsala, wata rana sai tura gulaman, wani yaron salahu, yusqihi, ya shayar da shi, wa kuma ya wanke mai dokin nan, tal ya masa wanka. Yuridul khuruj, yana so zai fita, ila safarin, wata tafiya. Fa abda al gulam, yaron sai ya je zaman sa, hatta sta ajala Hasan, sai da Hasan ya gaji. Shi kai wai yaron nan me an ce ya je yayi zan fita, kuma me yake yi ne ko can? Fa atal bil jawad, sai ya zo da dokin, wa kada qarahu, ya ma caka masa kamar wuka haka a jikinsa, ya ji mai ciwo. A karar jilaihi, ya sa wannan ya soki kafarsa da wani abu haka ko wuka haka. Walam ya gisulu, kuma bai wanke shin ba, bari ma jinin da ya fito sai ya mummulka a jikin
Ba tsoron a gani.
A jikin shi dokin, sai ya mulke, ya bata jikin dokin mai kwan wanke shi. Kaga ya aka san abin da ake magana. Walan ma ja'a, lokacin da shi sayyidina Hassan ya zo, qala lawala sai da yaron ya zo wajen Hassan na Hassan, sai ya ce da sai sayyidina Hassan ya ce da shi: ma hamalaka ala, me yasa kai haka? Qala uhibbu gadabaka faqad, ce yau fushinka nake so na gani. Qala, sai na Hassan ya ce: ash-shaytanu agraka ala hada, shaytan ne yasa kai wannan, ya rude ka kai wannan. Walakin su urgimu anfa, ni kuma zan turmutsa hancin shaytan ɗin, ba zan yi fushin ba. Wallahu yaqulu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala na ce a cikin littafin sa: wal kazimin al gaiza, da masu gimtsa fushi. To ni kuma wa qad kazamtu gaisi kaizi, ni kuma na gimtsa fushi na. Qala lahu, sai ya ce a walakin alqur'ani zada shi. Sai shi yaron ya ce ai alqur'ani ya ƙara wani abu akan wannan. Me Allah ya ce? Sai ya ce me? Wal afina a nan nas, ga masu yin afuwa ga mutane. Sai ya ce ko wa qad kazamta ko wal afina a nan nas. Qala afuwa an ka ne maka afuwa, ba zan riƙe ka koda nan gaba da abin da kai ba. Qala, sai yaron ya ce da shi: wallahu yuhibbul muslimin, Allah yana son masu kyautatawa kuma. Sai ya ce da shi, sai ya ce da shi: anta hurrun bi sabilillah, na yanta ka dan Allah. Wal jawadu, wannan dokin kuma hadiyatun minni ilayka, na ban maka shi ma kyauta. To kaga wannan shine salafus salih, ba salafanci da ake inda mutum zai yana ɗabbaka wannan yana cewa shine salafu, sai mi ta binka. Amma ka ce kai salafus salih ne, ka zagi wancan, ka karɓa wancan. Waɗannan ayyukan na masala Qur'ani a aikace ba da baki ba shine salafiya. In ka yi za mu ce da kai ɗan salafi, in ba kai ba kawai wani abu kake yi da wannan shine salafanci. Yawwa, yaya suka fassara suka kuma aikatar da shi a aiwace a gani. Kaga wannan yaron sai ko ce bawansa ne ya inta shi kuma ya mana saboda wannan.
Saboda wannan gashi dai ya ɓata mana.
Ya ɓata masa ran ba. Wal kazimin al gaiza wal afina anin nas. To kaga yanda ya fassara alladhina yakzumuna al gaiza, shi Ibrahim ya ce kaga wanda suke gimtsa fushin nan, waya afuna anin amman zalamahum, suna da suke abuwa ga wanda ya zalunce su, wai su nuna suke kyautata. Salasu sifatin, sufofi ne min fadlihi, daga falala Allah. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce: wallazina, su ne waɗannan dai, idza fa'alu fahisha, in suka aikata fahisha, shine zamban kabihan, mummunan zunubi, kamar ka zina, kamar zina, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, kal qiblati, kama bi ma duna amdi gashi, kamar su dan rungumi mace sun bance ta, irin wannan dai abubuwan. Zakarullah, sai su ambaci Allah. Ma'ana sai su tuna Allah, wa ida su tuna kai Allah fa ya ce wanda ya kaza zai mai kaza. Fastaghfiru li dhunubi, sai suka nemi gafara, sai su ce: astaghfirullah, Allah mun tuba mun daina. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, to wa yake gafarta zunubai kuma ba Allah ba? Ya alamuna annahu la yaghfiru, sun san cewa ba wanda zai gafarta ba Allah ba, sai su koma gare shi. Walam yusiru, sannan sharaɗin shine bisu nannace akan aikin nan nasu ba. Ba su ci gaba ba kuma gobe su sake jibi sake gata sake yi, shine ma'ana wala misru ala ma fa'alu um ya lamu da bal aqla'u anhu, bari sun cirati gabar wannan, sun cizge gabar wannan aikin.